Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah yadda zan nuna mana yadda za mu yi withdrawal sakamakon an canja app ɗin. Wasu mutane da yawa suna bi na ta WhatsApp suna cewa to ya suka ga ya canja. To ba wani abu bane ba, kamar a ce a Christmas ne shine za ga sun sa mishi wannan abu na alamar Christmas. To kuma withdrawal dai yana nan kamar yadda ake yin shi. Misali, za ga ko dala 1 kuɗi na bai kai ba, amma in na taɓa withdraw kamar haka zai buɗe mini nan gurin. Sama za ga guraren guda biyu ne. Sama shine balance ɗin idan kana inviting ɗin mutane. To gashi nan sama na samu 0.46, wanda kamar a ce ko rabin dala dai bai kai ba. San kuma ƙasa shine adadin abin da nake farming. Idan zan taɓa withdraw, sai in taɓa nan gurin inda aka ce withdraw kamar haka kenan. Na taɓa withdraw, iya USDC ne yake bayar da dama, baya bayar da dama a withdrawal ɗin USDT. Saboda haka za mu zaɓo Spenda a wallet ɗinmu. Idan mun shiga cikin Spenda, a nan gurin inda aka ce deposit, za mu taɓa deposit kenan kamar haka. Zai ba mu dama mu zaɓi USDC kenan. USDC za mu zaɓi a Ethereum ERC20 kamar hakan nan kenan. Za mu yi copy ɗin wallet address kamar haka. Ita dalilin da ya sa nake amfani da wannan Spenda, baka buƙatar a ce sai ka yi P2P, sai ka tura wani, ka bi doguwar hanya. Kai tsaye ɗan cajin da suke yi dai gaskiya a last da muka yi mun ga an caje mu ₦20 ne. To kaga ba yawa, ta iya yiwuwa adadin yawan kuɗin da za ka yi transaction, adadin cajin da za su yi maka. To za ka iya amfani da Spenda wallet. Sannan kuma a cikin description ɗin bidiyon nan zan sa maka bidiyon yanda ake buɗe Spenda wallet. Saboda haka sai ka je ka kalli bidiyon, yana cikin description ɗin bidiyon nan. Amma baka amfani da shi wannan application ɗin na HyperMe, shi ma duka komai bayanan shi na cikin description ɗin bidiyon nan. Saboda haka zan taɓa withdrawal, confirm withdrawal. Saboda haka sai in taɓa confirm kamar hakan nan. Yawwa, za mu ɗan jira shi kaɗan ya gama loading. To abin da suka ce shine ya tafi. In ka kula gashi balance ɗina ya yi zero. Za mu jira shi kaɗan. In ka kula za ga app ɗin ba wani canje-canje ne aka yi mishi da yawa ba, kawai iya nan gurin ne aka saka mishi alamar wannan na Christmas ɗin. In ka kula gashi da wasu fulawoyi da wasu bishiyu, tunda dama da irin wannan yanayi ne lokacin yanayin Christmas ɗin. Saboda haka bari mu koma cikin wallet ɗin mu jirayi zuwan shi a ciki mu gani. Bari muyi back kaɗan. Kai tsaye za ka tura duk abin da ka saka shi a cikin nan zuwa bank account ɗinka. Saboda haka sai ka jira, za mu jira mu gani lokacin da zai zo. Kaga lokacin da na sako shi USDC 0.28, sai na cire zuwa Nura Usman account ɗina kenan. Ka gane, sai na cire ₦320. To kaga kuɗin sun fi haka. Wannan ban bari sun taru ba ne, kawai dai na maka ne saboda ka gani, kai ma ka ga yacce ake yi. Bari mu jira kuɗaɗen su faɗo. Ya riga da ya faɗo abin da muke jira, gashi nan USDT 0.41 kamar haka, wanda kuɗin shi a naira shine daidai da ₦594. Abin da za mu yi shine za mu yo baya. In ka kula dama ko biyar ba mu saka ba, it just free of charge. Duk abin da muke yi wannan ba mu sa ko biyar ba. Abin da za mu yi shine za mu taɓa nan inda aka ce transfer. Gashi nan idan da Spenda ID ne misali, bari in ɗan yo baya kaɗan. Idan na wannan ID ɗin zan tura, misali a ce ni za ka tura, to kawai da ka kwafi wannan ID ɗin ka tura, babu caji ko ƙwandala ɗaya. To amma sakamakon za mu tura ta banki ne, za mu taɓa nan. Za mu zaɓa bankin a nan misali, bari in saka mu gani. Ta iya yiwuwa yana ga Opay, Opay. Yauwa, za mu saka a Opay. Gashi nan sun kawo mana recent, ma'ana previous Opay da na yi amfani da shi. In na saka account number a nan gurin shi kenan. To amma sakamakon na yi already na yi amfani da Opay ɗina, kawai zan taɓa shi kamar haka. Ka gane? In na taɓa shi, suna cajin ₦20. To zan saka misali ₦650 misali. Zan iya saka narration wanda shi kuma optional ne. Kawai zan taɓa a send funds kamar haka. Sun ce za su yi caji Zai kama da 70 kenan. Kaga kenan still ina da ɗan cent kenan. Suka ce sai in saka PIN ɗina. PIN ɗina ba shi da wahala. Hasbunallahu Allahu gaba. To ya tahi. Hasbunallahu Allahu ga Abba, kafin in rufe bakina ma gashi can daga OPay ɗin sun turo. Ka gani? To ga abin da ya shigo, ga abin da ya fita. Da shigowar da fita gaba ɗaya da wannan bayanin da na yi mana gaba ɗaya a cikin minti 3 aka yi komai aka gama. Ka gane? Da shigowarsa da fitar kuɗin da komai da komai. Gashi fitar tasu ma a yanzu haka sakan 12. To wannan dai shine yanda za ka bi ka yi amfani da Spender wajen yin a withdrawal da ma depositing da sauransu da sauransu. Duk wani abu da ya shige maka duhu, za ka iya yi min tambaya a comment section. Kuma sannan in ma baka buɗe ta ba, zan saka maka bidiyon yadda ake register da wannan Spender ɗin da sauransu da sauransu da bayanai da irin referral sauransu. Idan ka gayyato mutane in sun yi depositing da sauransu, ga abin da kai ma za ka samu. To za a riƙa baka 10% saboda haka ka ga ba abu ne mai ɗan yawa ba. Ya danganta dai da yanayin su waye ka gayyato da yanayin transaction ɗin da za su riƙa yi. In misali wayanda ka gayyato suna iya yin transaction ɗin kamar haka 10,000, 20,000, 100 haka sama, to za ka fi samu. Domin sun ce 10% za su riƙa bayarwa. I think for the first transaction you will get that commission. Amma ban san ragowar ba. Ta iya yiwuwa you can only get that referral commission on their first transaction. Ta iya yiwuwa kuma ragowar kuma babu wannan commission. To wannan dai shine game da wannan bidiyon. Na gode, sai anjima.